Nan kuma rahotanni ne da suke nuna ƙasar Amurka da kuma ƙasar Saudi Arabia an haɗu ana training a cikin Sahara da manya-manyan wato tankokin yaƙi, abinda ake ce da shi military exercise, shine abin da ake yi tsakanin Amurka da kuma ƙasar Saudi Arabia, wanda wannan yana nuna tidiness, ma'ana a ƙawance wanda yake da ƙarfin gaske, hatta kai muddin da ana yin wannan atisaye ana kuma motsa jiki ana rawar soja tsakanin Amurka da kuma ƙasar ta Saudi Arabia. Ya zo daidai lokacin da ake ta ƙoƙarin cewa za a mayar da martani akan Isra'ila, ana ƙoƙarin cewa a yi taro domin a warewa Amurka, haɗewa Amurka kai don ya kasance an hari Isra'ila, wanda na ce muku Saudiya ba za ta yadda ba, ba kuma za ta amince ba, wanda dai a lokacin wancan taro a ƙasar Dubai ce ta nuna cewa in dai za a ɗauki military action akan Isra'ila to bata yadda ba. Ita kuma Saudiya ba ta shiru, amma na ce muku dama za ta aikata aikace, gashi kuma kuna kallo ta yi aikata aikace. Yau gashi ana exercise tsakanin Amurka da ƙasar Saudi Arabia, wanda yake nuna in za su yaƙi to tare za su yaƙi, in za a yi yaƙi tare za a yi yaƙi. Yadda Amurka ta tsaya tsayin daka akan cewa komai wuya, komai ɗari, komai wahala tana tare da Isra'ila kuma tana kare ta, to su ma dama Saudiya komai wuya komai ɗari suna tare da Isra'ila kuma za su kuma su kare ta, ba abin da zai hana. Uwa uba Saudiya ce take riƙe da Isra'ila a wannan yanki. Yau da za a ce babu Isra'ila to babu Saudiya, kamar yadda na kawo muku a tarihi cewa su ne suka ba da, su aka roƙa ma su kafa ƙasar don su tabbatar da cewa sun ba da tsaro, kuma a haka abin ya faru a wancan shekaru wanda mun ka tarihin shi a baya, wanda shugaban ko sarkin na ƙasar Saudi Arabia wancan Abdulaziz ya tabbatar da cewa zai yi tsayin daka ya tabbatar da an kafa ƙasar Isra'ila kuma ta ɗore, kuma haiki cewa ya ba da assurance fiye da so dubu, ma'ana ana cewa 100% to shi yana magana 1000% ne na yadda zai tsaya tsayin daka ya tabbatar da cewa an kafa wannan ƙasa ta Isra'ila kuma sun ba ta kariya, kuma tun da kan 'ya'yansu jikokinsu za su yi wannan aiki na bawa Isra'ila kariya har sai lokacin da Allah ya tabbatar da ita, wato ya tabbatar da Greater Israel kenan, wacce za ta shafe yankunan arewa, yankunan arewacin wato Gabas ta Tsakiya gaba ɗaya da kudancinsa, zai kasance kusan tun daga gabar teku ta Mediterranean Sea har zuwa gabar Arabian Sea har zuwa gabar Red Sea da wajen Bahar Maliya, duka zai kasance a ƙarƙashin kulawar Isra'ila baki ɗaya. Za a shanye waɗannan ƙasashe gaba ɗaya, a watsa waɗanda za a watsa, a kashe wanda za a kashe, bar filin Allah, sannan Turawa da Yahudawa su dawo wannan yanki, ya kasance ya zama nan ce cibiyar su, nan ce kuma wurin dabdalar su baki ɗaya.